Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji shugaba Trump na jaddada za a dawo hada-hada ta mashigar Hormuz ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya buƙaci Isra'ila da ta dakatar da ƙudurinta na karɓe iko da kashi 70 cikin 100 na zirin Gaza. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta yi nasarar kama mutum 23 masu garkuwa da jama'a domin kuɗin fansa da sauran masu aikata manyan laifuka a Kaduna.
Manya-manyan barayin daji inda muka samu kusan su kidnappers kusan mutum 12 da kuma mutum huɗu wayanda suke su satan motoci suke yi, da kuma 'yan fashi da makami akalla kusan mutum 13, da kuma kwato bindigogi.
Za kuma mu ji yadda rangadin Prime Minister Nijar Ali Lamine Zeine ke kasancewa a Libya, amma sai bayan Rabi'a ta Kabir Runka ta gabatar da labaran duniya.
Shugaba Trump ya ce bai ji daɗin yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Lebanon ba. Trump ya shaida wa manema labarai a wajen taron G7 cewa ya kamata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya riƙa yin abu na masu hankali. Ya ce an kashe mutane da dama a Lebanon, kuma babu buƙatar Isra'ila ta riƙa kai hare-hare kan gidajen farar hula don kawai suna neman wani ɗan Hezbollah. Trump ya ce ya nuna ma Isra'ila rashin jin daɗin shi kan kai hari a Lebanon sa'a 2 gabanin Iran da Amurka su sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi. Ya ce ban ji daɗin yadda Isra'ila ta yi kan batun Lebanon da Hezbollah ba, ya kamata a ce an yi an karkare cikin ƙanƙanin lokaci, amma sai gashi yana ɗaukar lokaci mai tsayi. Jim kaɗan bayan jawabin da Trump ɗin ya yi kan hare-haren Isra'ila a Lebanon, kafar watsa labaran gwamnatin Lebanon ɗin ta ba da rahoton mutuwar mutum huɗu sakamakon hare-hare ta sama da Isra'ilar ta kai kudancin ƙasar.
According to reports, first a car was hit, then
Wakilin BBC ya ce rahotanni sun ce an kai harin ne kan wata mota, kuma a daidai lokacin da mazauna yankin suka je wajen motar domin ganin halin da take ciki sai aka sake kai masa hari. Iran ta nace cewa dole ne Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare Lebanon idan har ana son yarjejeniyar su da Amurka ta yi nasara. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari kan wata motar da suke kokonto a kanta a kudancin Lebanon, sai dai basu bayyana takamaiman inda lamarin ya faru ba. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya buƙaci Isra'ila da ta dakatar da ƙudurinta na karɓe iko da kashi 70 cikin 100 na zirin Gaza, shirin da ya saba da ƙa'idojin yarjejeniyar da aka cimmawa a watan Oktoba. Shugaba al-Sisi ya gabatar da buƙatar tasa ne a wajen taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G7, inda ya ce dole ne a dakatar da sojojin Isra'ila daga ɗaukar duk wani matakin da ya saba wa yarjejeniyar nan take. Shugaban na Masar ya jaddada cewa mafita kwara ɗaya ce a kafa ƙasashe biyu. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce ya nemi Donald Trump ya ƙara masa na'urar kariyar sararin samaniya. A baya dai Amurka na ba Ukraine na'urorin kyauta, sai dai Trump ya sauya matakin.
Volodymyr Zelensky is asking America to
Wakilin BBC ya ce Zelensky na neman Amurka ta sayar masa da makaman ko kuma ta ba su damar kera irinsa a cikin gida. Shugabannin biyu sun gana ne a taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki a Faransa. Tattaunawar wata dama ce dai ga Zelensky tun da Trump ya cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin shi da Iran, kuma Trump ya ce hankalinsa zai koma kan yaƙin Ukraine da Rasha domin ganin an kawo ƙarshen sa. An ƙara tsaurara matakai kan mai a Rasha biyo bayan harin da Ukraine ta kai kan cibiyoyin makamashin Rashar. Masu sayar da mai na ƙayyade adadin man da direbobi za su sha a faɗin ƙasar, suna kuma umartar su da su biya tsabar kuɗi nan take. Tun farkon shekarar nan ne Ukraine ta ninka adadin hare-haren da take kaiwa kan matatun man Rasha. Harin na baya-bayan nan shine wanda ta kai a yau Talata kan matatar mai mafi girma a Moscow. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi'a ta Kabir Runka da labaran duniya. Shugaba Donald Trump ya ce za a riƙa zirga-zirga ta mashigar Hormuz ba tare da ko sisin kwabo ba a ƙarƙashin yarjejeniyar Amurka da Iran da zamar kawo ƙarshen yaƙin su. A lokacin da yake magana a taron G7, shugaban na Amurka ya ce Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba, tare da sukar Isra'ila kan Lebanon. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Kalaman Shugaba Trump kan Isra'ila na daga cikin na baya-bayan nan da ke ɗaukar hankali, wata alama da ke nuna ɓacin ransa kan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. A lokuta da dama Mr. Trump ɗin kan yi yunƙurin sasantawa da Iran ta fuskar diflomasiya, to amma sai Firaministan Isra'ila ya matsa ƙaimin kai hare-hare na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da fakewa an kai su ne kan 'yan Hezbollah. Sai dai kuma Mr. Trump ya kira harin da Isra'ila ta kai birnin Beirut a ƙarshen mako da abin takaici, a daidai lokacin da ya rage sa'o'i 2 a rattaba hannu kan yarjejeniyar dakatar da yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Harin da ya ce bai ga dalilin kai shi ba, ya kuma gargaɗi Netanyahu ya taka tsantsan da zargin shi da ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa. Ya ce bai kamata Isra'ila ta kai hari ginin ba saboda kawai tana neman 'yan Hezbollah, da cewar idan har Isra'ila ba za ta yi aikin da ya dace ba, to zai sanya shugaban Siriya Ahmad Al-Shara ya yi wannan aikin. Ya ƙara da cewa Al-Shara ya san Hezbollah ciki da waje kuma zai iya maganin su cikin ƙanƙanin lokaci ba kamar Netanyahu ba. Ahmad Al-Shara dai tsohon mayaƙin masu iƙirarin jihadi ne, a yanzu kuma shugaban ƙasar Siriya bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Tun daga lokacin kuma ƙasashen yamma ke ɗaukar shi a matsayin wanda zai kawo sauyi a ƙasar. Kuma kalaman Mr. Trump ɗin na hannunka mai sanda na nuni da zai iya janyo Siriya domin kawo ƙarshen ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. A ɓangaren Netanyahu kuwa, ana ganin ba lallai ya amfani da gargaɗin Mr. Trump ba. Wannan dai kuma ya ƙara fito da barakar da ke tsakanin shugabannin biyu da suka yi haɗakar ganin bayan gwamnatin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A jiya Litinin ne dai gwamnatin Amurka ta sanar da cewa an rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar da Iran. To amma kuma sai ranar Juma'ar makon nan za a yi ta a hukumance a ƙasar Switzerland.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ce ta ce ta yi nasarar kama wasu mutane akalla 23 da suka hada da masu garkuwa da mutane da masu fashi da makami da masu gudanar da sauran miyagun ayyuka a cikin al'umma. Rundunar 'yan sandan ta kuma kwato makamai da ƙwayoyi masu illa. DSP Mansur Hassan shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta samu gagarumin nasara wajen kama su wa'annan manya-manyan barayin daji, inda muka samu kusan su kidnappers kusan mutum 12 da kuma mutum huɗu wa'anda suke su satan motoci suke yi, da kuma 'yan fashi da makami akalla kusan mutum 13, da kuma kwato bindigogi daga kera AK-47 kusan guda huɗu, wa'inda cikin ma wannan samame da muka yi akwai inda har sai da muka je jihar Ogun, muka je muka kamo wasu mutane wayanda suke daga nan suka tashi suka tafi can Ogun domin su je su aikata kidnapping din. To daga nan muka samu bayanan sirri na irin ta'asar da suka aikata a nan, inda muka yi bayan kama mutum ɗaya muka je muka yi lidin, muka je har can cikin dajin Ogun State din. Cikin daji ne ma muka shiga, kuma Allah ya bamu nasara muka kamo su, kuma muka kwato bindigogi guda uku a wurin su da harsashai. Kuma ɓangaren masu satan motoci su ma a duk cikin wannan ɗan kwana 10 zuwa 8 ɗin nan Allah ya bamu nasara muka kamo su, muka kwato motoci akalla kusan guda shida, wadda a cikin motocin da aka samu har akwai wadda an riga an fita da ita Nijar, inda muka samu muka yi dabaru irin namu, kuma Allah ya bamu nasara muka ci suka dawo da mota ciki, muka samu mota ko muka kama ɗaya daga cikin barayin.
Wannan gagarumin aiki da kuka yi a jihar Kaduna kaɗai ne kuka yi shi da Ogun, koko akwai wasu jihohi wanda kuka haɗa kuka yi wani aiki?
A'a, gaskiya in ba dai da muka shiga can jihar Ogun ta wajen kamo su wa'incan, tun da dama mu tsarin mu na ɗan sanda ba ma shiga jiha mu je mu yi aiki mu kaɗai. In za mu kama wani to dole sai mun nemi 'yan jihar dan saboda a tabbatar da cewa mu 'yan sanda ne do kuma muna aiki hannu da hannu tare da jami'an tsaron wa'innan yanki. Kamar ita bindiga ɗaya da muka samu ta nan, ita ma bayanan sirri muka samu a kanta, kuma ita ma Allah ya bamu nasara muka samu wannan bindiga ko muka kama ɗaya daga cikin suspect ɗin. Akwai ƙwayoyi irin wayanda ake ɗauka ake kai ma bandit wanda shi suke sha. To wa'annan ƙwayoyi kamar yadda muka yi baje kolin su, akwai tramadol guda 2,700 sachet. In wannan ƙwayoyi suka shiga hannun mutanen nan, Allah kaɗai ya san irin ta'addar da za a yi. Haka zalika akwai wata mata ita ma wadda da sunan cire maita, inda za ta kama mutane sai a ce a kwantar da mutum, a cire kayan shi, a mai askin gaban shi, a mai askin kai, sannan a fara zabzab ga mai bulali ana wane ne. A garin haka ta kashe mutum biyu. Ita ma Allah ya bamu nasara muka je muka kama ta tare da.